To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Yau kwanan watanmu nawa ne? Yau 27 ga watan Rabi'u Thani, haka? Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445. Eh? Yawa, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 miladiya 2025 da 24. Za mu ɗaura a ci gaba da karatunmu a cikin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wadda Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta, Allah ya saka mishi da alkhairi. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk ya ce bai yadda da su ba kafiri ne, Allah ya tsare mu. Duk wanda ya ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shara ne ko kayan bola ne ko ruwan bagaja ne, arni ne. Allah ya tsare mu da kafirci. Yawa, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Qur'ani ta zo haka hadisan manzon Allah suka zo. An fahimta? Yawa, shine aqida ingantacciya na musulunci. Allah ya sauƙaƙa. Zamu tashi babu salatil jama'ati wal imamati, babun da ke bayani akan sallan jama'a da kuma hukuncin limanci. Zai yi bayani akan sallah cikin jam'i da kuma limanci. Ina ga kama an fahimta ko? Babu daman wannan abin na bugawa. Na'am. A sallah a cikin jama'a, ayoyi da yawa sun tabbatar da haka. Allah ya ce warka'u ma'ar rakin, ku yi ruku'i tare da masu me ruku'i. Wannan yana gwada maka cewa a yi sallah cikin jam'i tare da mutane shine abin da ake so. Ina fata mun fahimta. Hadisi na farko, an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 daraja, muttafaqun alaihi. An karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce salatul jama'ati, sallah a cikin jama'a, sallan jama'a, sallan jam'i, an fahimta, afdalu min salatil fadhi, tafi falala, tafi fifiko akan sallan mutum ɗaya. Ina fata mun fahimta. Muhammadu Kutari abin ko cajin bi 27 daraja, da daraja bambancin tsakanin sallan mutum ɗaya da kuma sallan mutum biyu, bi 27 daraja, da daraja 20 da nawa da bakwai, daraja 20 da nawa da bakwai, bambancinka da wanda ya yi sallah shi kaɗansa a gida. Ina fata muna fahimta. To ba a gida ba kawai, ko a kasuwa ne, in baka je kai sallah dai a cikin jama'a ba, sai ka je ka tsaya kai kaɗanka ka je kai sallah, to bambancin darajarka da wanda ya yi shi cikin jama'a, bambancin ku shine daraja 27. Kun ga akwai asara a ciki ko? An gane? Akwai asara a cikin shi. To Allah ya kare. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Walahuma an Abi Hurairah radiyallahu anhu bi 25 juz'an. Yace walahuma, daga gare su Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah ya rawaito radiyallahu anhu.
Bi 25 daraja. Nan an ce da lada ko daraja ko juz'an, yanki yanki na daraja, yanki yanki na lada, bambancin ku har guda 25, har guda 25. Ina fata an gane bambancin da ke tsakaninku har guda 25, bi 27 daraja. Ina fata an gane. To yanzu kun ga ko a ce lada ko a ce daraja, duk abun ɗaya ne gaskiyar magana. Bambancin ladanku 25 a wannan hadisin. Wancan hadisin bambancin ladanku nawa? 27. To kun ga yin sallah kai kaɗanka akwai asara a cikin shi. An gane? Yin sallah kai kaɗanka akwai asara a cikin shi. Kar ku yadda da wannan. Wasu sukan keɓance wani waje a gida suna sallah, kuskure ne. Ka fita cikin ƴan uwanka ka je ka yi sallah. Ka fita kawai ka je ka yi sallah da kai da ƴan uwanka, ka gwamu da su, su gwamu da kai. Idan arziki ne Allah ya maka, da ka je ka gwamu da talaka, da ka samu kankan da kai. Idan ko menene ma, idan ka fita cikin ƴan uwanka, da ka san halin da suke ciki. A wajen sallan nan zaka ji wanda kake sama da shi, da wanda kuke daidai da shi, da wanda yake ƙasa da kai, da wanda ya fi ka, da ku gwamu, Allah ya daidaita ku a sahu ɗaya. Da aka haɗuwa cikin jam'i a yi sallah wajibi ne. Wa kaza lil Bukhari an Abi Sa'id wa qala daraja. Shi ma haka ya faɗa daga Abi Sa'id a ruwayan Bukhari, ya ce bambancin daraja ne. Yawwa. To almuhim dai kar a yadda a dinga sallah mutum shi kaɗai, a haɗu cikin jam'i. An gane wannan? To mu je gaba. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam, walladhi nafsi biyadi, laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtatab, thumma amura bis-salati fayu'adhdhan laha, thumma amura rajulan fayu'umma an-nasa, thumma ukhalifa ila rijalin la yashhaduna as-salata فأحرق عليهم بيوتهم، والذي نفسي بيدي لو يعلم أحدكم أنه يجد عرقا سمينا أو مرمامتين حسنتين لشهد العشاء. متفق عليه واللفظ للبخاري. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, yana faɗa ne akan waɗanda suke wasa da sallah a cikin jam'i. Ku saurara ku ji. Manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa. Waye ran manzon Allah yake hannunsa? Laqad hamamtu an amura bi hatabin, ya ce wallahi na yi kiris, na yi himma a ce in yi umarni a kawo kirare, karmami shine hatab, a kawo su itace. Fayuhtatab, sai a tara su guri ɗaya, a kawo min kayan wuta, a tara su guri ɗaya. Thumma amura bis salati, sannan in yi umarni a yi sallah, alhali ni ne limamin, sai in ce wani ya yi sallah. Fayu'adhan laha, sai a yi iƙama. Fayu'adhan laha, an gane, sai a yi iƙamar sallah, shine al'adhan, ko ya zamanto ita kiran sallah, amma iƙama shine fayu'adhan laha, sai a yi iƙama, wani ya ja sallah. Thumma amura rajulan faya umman nasa, sa'annan sai in umarci wani mutum guda ɗaya ya ja mutane sallah. Wani yi ma mutane limanci, in umurta, faya umman nasa. Thumma ukhalifa ila rijalin, sa'annan sai in sillale zuwa ga wasu mutane, in fita, In je zuwa ga wasu jama'a, wasu zaratan mutane, me laifinsu? La yashhaduna salata, ba sa halattan sallah. Sai in ji in afka musu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ce wani yi iqama, wani ja sallah, ni kuma in je da wasu zaratan mutane mu yanka mu yi gidajensu. Ma la yashhaduna salata, ba sa halattan sallah a jami'i, suna gida muna sallah. Fa uharriqa alaihim buyutahum, sai in ƙona gidajensu a kansu, suna gidajen in je in banka musu wuta, in ji manzon Allah. Muna sallah su ba su fita an je an yi sallah ba, in banka musu wuta suna ciki. Wallazi nafsi biyadi, manzo Allah ya ce ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa, law ya'lamu ahadukum, da a ce ɗayanku ya san, law ya'lamu ahaduhum, haka ne, da a ce ɗayansu ya sani cewa annahu yajidu irqan samina, idan ya zo masallacin nan, wanda yake zuwa sallah a jam'i ɗin nan, da a ce ya san in ya zo masallaci zai samu wata ƙashi saminan mai ɗan tsoka-tsoka, mai kauri, mai maiko, ya samu wata ‘yar maiko, a ce da a zo sallan, amma fa in ka zo ga wata ‘yar ƙashi haɗe da wata maiko-maiko a ciki, da ka tsotsa, da ka ɗan gugutsur nama. To, au mirmamataini, ko a ce in ya zo zai samu wani haƙarƙari mai nama-nama, shine mirmamataini, haƙarƙarai guda biyu mai nama-nama, hasanataini, kyawawa guda biyu, a gwama masa a ce ka zo sallah ko, to you are welcome, ga kuma wannan. Manzo Allah ya ce da a ce sun san haka, la shahida al-isha'a, wallahi da sun halarci sallah, da ya halarci sallah. Zai halatta ko bai halatta ba? Ko kuɗi ne ya san dai a raba wata farare farare a yanzu, musamman a yanzu, wallahi ko ɗari ɗari ne in masallaci ya san in ya je zai samu 100, wallahi duk arzikinsa, balle ɗan Najeriya mahandami, wallahi ko miliyan ya mallaka ya ji sallah ya samu 100n nan, balle talakawa yanzu. Kenan da gangan ne mutane suke zaune ba sa fitowa sallah ko? Balle a ce maka kuma akwai wannan. To wallahi tallahi ko da kosai ne a yanzu ake rabawa, billahi lazi kowa ya zo masallaci, in ka ji wanda ba wanda zai yi makara, ka zo a ce maka in ka zo kawai akwai kosai guda ɗaya da a wurga maka ka tauna ya makale a haƙorinka, Qur'anin Allah sai sun zo. Ko ƙwalan na taɗi yanzu ake rabawa yanzu lokacin talauci, ƙwalan na taɗi, na rantse da Allah kun kosan rogo wajen kaskanci ko nan da ake dafa shi da garin kwakin nan, to wallahi in mutane suka san za a yi, to wallahi za su zo masallaci. Kenan da gangan ne mutane suke kin zuwa masallaci. Allah ya sauƙaƙa. Haka ne ko ba haka ba? Matsala kenan. Allah ya sauƙaƙa. Muttafaqun alaihi, wannan Bukhari da Muslim ne suka rawaito, wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin na Bukhari ne, ba lafazin Muslim din ba ne. Mu je gaba ko? Haka fitowa sallan jam'i wajibi ne. Yawwa. Ko yaya kawai ka fito jam'i. Marasa lafiya a zamanin manzo Allah sukan zo a daddafe a zo a yi sallah tare da su. To balle kuma mutum lafiyar shi kallau ya zauna a gida ba zai zo a yi sallan jam'i tare da shi ba, wannan musiba ce. Allah ya sauƙaƙa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam athqalu as-salah ala al-munafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwan, muttafaqun alayhi. Na'am. وعنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال يا رسول الله إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد، فرخص له، فلما ولى دعاه فقال هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال نعم. قال فأجب. قال فأجب. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa athqalu salati ala almunafiqina, mafi nauyin sallah akan munafukai, mafi nauyin sallah akan munafukai Salatul isha shine sallan isha'i, tana nauyi wa munafiki saboda a duhu ake yi. A me ake yi? A duhu ake yi. To lokacin da ake sallah a duhu, kaga shi munafiki, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Haka ne? Shi in an tashi dama a cikin kasala zai zo, kuma ba sa ambaton Allah sai kankani ko yura'una nasa, kuma suna yin riya wa mutane. Haka shi munafiki yake. Da haka munafiki baya iya zuwa masallaci yayi sallah a cikin mutane. To me yasa wai munafiki baya zuwa sallan isha'i? Saboda duhu. Yana yi dama yura'unan nasa ai ko dan mutane su ganshi, a duhu za a ganshi? To ba zai zo ba, ba zai zo ba. Wa salatul fajr, da kuma sallan asuba. Sallan mene? To sallan asuba ita ma tana da nauyi, shi ma duk saboda me? Duhu. Munafiki duk saboda duhu ne. Allah ya tsare mu da munafunci. Walau ya'lamuna ma fihi ma la'atawhuma, da a ce sun san abin da ke cikin su waɗannan salloli guda biyu, la'atawhuma, da sun zo musu, walau habwan, koda da rarrafe, walau habwan, koda da gindi ko ja da duwawu, duk ana faɗa. Kun san yaro yanda yake koyon tafiya ko yakan fara jan duwawun shi ne ko? Yawa, ana ce masa ja da gindi ko ja da duwawu. To koda da ja da duwawu sai ya zo masallaci, yana jan duwawun shi, yana jan duwawun shi a ƙasa daga inda yake, komun nisanta, inda ya san falalanta da ya ja duwawunsa ya zo. Yawa, walau habwan ko kuma rarrafe, duka wasu malamai sun fassara shi. Habwan shine mene? Rarrafe. Habwan, ja da gindi. Yawwa, mu je ko? Yanzu kun gane muhimmancin sallah a cikin jam'i ko? Musamman waɗannan sallolin ko? Haka ne? To fa dukkan kowane sallah in dai munafiki zai samu ba da a ganshi ba, ba zai zo ba. In dai kuma ya san za a ganshi, to zai zo. Kuma yura'unan nasu za zo suna gwada wa mutane mu muna yi. Riya. Shine ai Allah ya ce fawailul lil musallin, azaba ya tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum mene? Yura'un, wa'anda suke riya. An gane? Ba sa yi sai a idanun mutane, siffar su kenan. Shi munafiki ba zai yi ba sai ya san za a gan shi, amma in ya san ba za a gan shi ba, ba zai yi ba. Ba zai yi sadaka ba sai za a gan shi, ba zai yi azumi ba sai da a gan shi, ba zai yi zakka ba sai da a gan shi, ba zai yi wani aikin alkhairi ba sai dan a gan shi, saboda shi yana gwada muku cewa shi fa yayi imani, amma ƙarya ne, munafiki ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu me? Qalu amanna. Sai da masu imani ce musu mun yi imani na cuwa-cuwa. Wa idza khalu ila shayatinihim, amma in sun koma wajen ƴan uwansu shedannu, qalu inna ma'akum, can ma su ce muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, ai da ku gamu da mu'minai ai mu izgili muke yi. Allah ya sauƙaƙa. Wa anhu qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wa ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rajulun a'ma. Ku ji wannan hadisin da kyau. Wani mutum makaho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An gane, wani mutum makaho ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An gane, atan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'ma, me shi? Makaho. Wani makaho ya zo wajen manzon Allah. Faqala ya rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, lalle ni fa bani da wani jagora da zai jagorance ni zuwa ina? Masallaci. Ba inda wani jagora wanda zai jagorance ni zuwa masallaci. Laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid, ba ni da wani jagora wanda zai jagorance ni zuwa ga ina? Masallaci. Kun ga makahun nan shine Abdullahi bin Ubay bin Ummi Maktum. Kun san makahu ne? Shine wanda Allah ya saukar da abasa wa tawalla a kansa, an ja'ahu al'ama. An gane?
Yawa, shine wannan makahon. To shi ai manza shine ake nufi a cikin wannan. Ya zo wajen manza sallam ya ce ba ni da wani dan ba wani jagora da zai ja ni ya mun jagoranci zuwa ga masallaci in samu jam'i. An gane? Yawa. Faqala ya rasulullah, laysa li innahu laysa li qa'idun yaqulu li ila masjidi. Lalle ni bana da wani jagora da dai jagoranci ni zuwa ga masallaci. Farakhasa lahu, sai manzon Allah ya masa rangwame cewa kai sallah a gida. Haka ba sai ka fito kai sallah a mene ba, a jam'i. Kun ga ai makaho ne, barirul basar, a'ma, mutum ne mai matsalan gani, baya gani. Dan haka bai da jagoran da zai kawo shi a zuwa yi sallah a masallaci tare da jama'a. Sai manzon Allah ya ce to na ji uzurinka. Farakhasa lahu, sai manzon Allah ya masa izini, ya masa rangwame cewa yayi sallah a gida ba lalle ya fito ba. Falamma walla da'ahu, lokacin da mutumin nan ya juya sai manzon Allah ya kira shi. Shi Abdullahi Ummi Maktum, Allah Abdullahi bin Ummi Maktum, sai ya juya kenan, manzon Allah sai ya kwala masa kira ya ce dawo ka zo. Faqala, sai manzon Allah ya ce masa bari ku ji, hal tasma'u nida, shin kana jin kiran sallah? Hal tasma'u nida, shin kana jin kiran sallah? Hatta hal tasma'u nida bis salah, shin kana jin kiran sallah? Kana jin ana kiran sallah? Kiran sallah ma'ana muryan kiran sallah yana isa maka. Kun fahimci wannan bayanin? Daga inda kake ana kiran sallah, shin kana ji yana zuwa maka? Iska na kai maka, kana ji? Qala na'am, sai ce eh ina ji, kiran sallah na iso mu. Qala fa ajib, sai ya ce masa to ka amsa. Qala fa ajib, sai ya ce masa mene? Ka amsa. La ilaha illallah. Fa ajib, kame ka amsa. Eh, ka amsa, ka zo, ka taho masallaci ka zo. Umarni ne fa nan, yana gwada maka wajibi Abdullahi bin Ummi Maktum makaho ya daddafa ya zo masallaci. Ni dai na sani in an ce ku ƙirga mutanen da ba sa zuwa masallaci su yi sallah tare da jama'a, ba za ku iya kirgawa ba, suna da yawa. To wani irin musiba ce wannan? Wani irin musiba ce malam Cindo? Bala'i ce ko baba? Allah ya sauƙaƙa. A ce an kira sallah a matsayinka na musulmi kuma ka maki ka kwanta a gida. Aure ya sha mutuwa a irin wannan tsari. Wallahi zaka ga aure da yawa ya mutu. Mata ta kai ƙaran miji, a yi shari'a ɗaya, a yi shari'a biyu, baya zuwa sallah ya jam'i. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Allah ya sauƙaƙa. Haka manzo Allah ya ce wa makahu ya amsa. Kai lafiyanka kalau, idan ka biyu, kana ganin hanya. Kuma a wata ruwaya ma ana maganar cewa fa hanyar ma fa akwai abubuwan tsoro, su kunamai, su dan maciji, wasu abu za su iya cutar da shi. Ga kuma ga ramuka, ga kuma wannan dan wani ciyawa ciyawa jeji jeji, ka gani ko bai gani. Kuma annabi ya ce masa ka amsa ka zo. Wallahi duk wanda aka kira sallah ya bar abin da yake tafi masallaci, a je a yi cikin jam'i. Ka yanke baccin asuba, ka yanke baccin safiyarka, ka yanke dukkan abin da kake da shi, ka je ka amsa, ka je ka yi sallah. Ina fata muna fahimta. Yawwa, haka ma fi jin daɗi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا من عذر. رواه ابن ماجه والدارقطني وابن حبان والحاكم، وإسناده على شرط مسلم، لكن رجح بعضهم وقفه. Na'am, ya ce wa an ibn Abbas, an karbo daga dan Abbas, Abdullahi dan Abbas Radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, annabi ya ce, man sami'a nidaa, wanda duk ya ji kiran sallah, falam ya'ti, amma bai zo ba, ya ji kiran sallah amma bai zo ba, falam ya'ti, amma bai zo ba, to fala salata lahu, bai da sallah, illa min udhrin, sai dai in yana da uzuri. Wannan hadisi Ibnu Majah ya rawaito, Imam ad-Daraqutni ya rawaito, Ibnu Hibban ya rawaito, Imam Hakim ya rawaito. Isnadin wannan hadisi kuma ya zo akan sharaɗin Muslim, amma ba Muslim ne ya rawaito ba. Sai dai lakin rajjaha ba'dhum waqafahu, da yawa wasu daga cikin malamai suka ce hadisi ne mauqufi, bai je kan manzon Allah ba, ya tsaya kan sahabi ne. Wa sahabin kuma shine Abdullahi dan Abbas. To ko da Abdullahi dan Abbas ne ya faɗi wannan magana, to ai magana ce mai nauyi wanda Allah ne kamata ya faɗa ko manzon Allah ne kamata. Kuma ƙa'ida na malaman hadisi, duk maganan da sahabi ya faɗe ta mai girma, wanda bai ce ma manzon Allah ne ba, ko ya ce manzon Allah ne amma maganan ta tsaya a kansa, to in ya tabbata ya faɗa, ana ɗaukan shi a matsayin Allah da manzansa ne suka faɗa. Saboda wannan maganan in bai ji Allah ya faɗa ba, ko bai ji, ma'ana in bai ji manzon Allah ya faɗa ba, shi ma bai isa ya faɗa ba. Kaga a nan an ce babu sallah, waye isa ya ce ba sallah? Allah ko manzansa. To don haka duk da kasancewar hadisin malamai sun ce da'ifi ne, cewa mutum bai da sallah in bai amsa ba, amma sun ce hadisin dai ga matsayinsa, amma akwai hatsari a ciki. An gane? Yawwa, akwai hatsari a ciki ka ji kiran sallah baka amsa ba. Yawwa, dan wasu malamai sun ce ma hadisin yana da shaida, yana da wasu hadisan da suka ƙarfafa shi. Yanzu kun ga hadisin da suka ƙarfafa shi kuma ingantattu ne, kaga hadisin nan zai zama gaskiya. Akwai hatsari a ciki. An kira sallah kamar abin da ke ka je ka amsa. Allah ya ba mu sa'a. Mu je gaba ko? Wa an Yazid bin al-Aswad radiyallahu anhu annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam salat as-subh. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idha huwa bi rajulayn lam yusalliya fada'a bihima faji'a bihima ترعد فرائصهما فقال لهما ما منعكما أن تصليا معنا؟ قال قد صلينا في رحالنا. قال فلا تفعلا، إذا صليتما في رحالكما ثم أدركتما الإمام ولم تصلي فصليا معه فإنها لكما نافلة. رواه أحمد واللفظ له والثلاثة وصححه الترمذي وابن حبان. To ga wannan hadisin kun ga koda a gida ne kaje kai sallah, an gane? Yawa, koda a gida ne kaje kai sallah, in ka zo ka samu wasu suna sallah fa kaje ka bi, kar ka ce wai da ka tsaya gefe guda. Ne an gane? Ka je ka bi, kar ka je ka ce za ka yi sallah, ai ka je ka ce da ka tsaya a gefe guda. Babu. Ga shi abin da manzo Allah yake faɗa. An gane? Yace wa an Yazid bin al-Aswad, an karbo daga Yazid dan Aswad radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda, annahu salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama salatu subhi. Lalle yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sallan asuba. An gane? Falamma salla rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah, idza huwa bi rajulaini lam yusalliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato shi Yazid bin al-Aswad, annahu salla ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah da waye? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salata subhi. Wani sallah?
Sallan asuba. To falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya salla, ma'ana ya idar da sallah. Kuna ganewa? Idza huwa bi rajulaini lam yusalliha, sai faj'atan, unexpected, ba zato ba tsammani, sai ga wasu mutane guda biyu lam yusalliya, ba su yi sallah ba. Kenan annabi ya gansu a ina? Gefe. Ana sallah ba su shigo mina ba, sun yi sallah ba, sun janye gefe guda, sun jaye a gefe kawai, an yi sallah ba su shigo ba. Me ya kun gane? Bari ka ga adalci, manzo Allah zai tambaye su dalili. In wanda zai ce bari ya musu hukunci, ce ai munafukai ne ku. A'a. Fada'a bihima, annabi ya ce maza ku zo, yasa a nemo su. Faji'a bihima, annabi ya ce ku kira su. Faji'a bihima, sai aka zo da su. An gane? Tar'udu fara'isuhuma, da suka zo kowa, fara'is shine naman nan, naman kafada. Sai suka zo naman nan ɗinsu tana rawa. An gane? Yawwa. Don haka naman kafaɗarsu na nan gefen haƙarƙari ko na nan duka shi ne tana rawa, ma'ana tsorace, suna firgice. Kun fahimta? Suna rawa. Faƙala lahuma, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, ma'ana sun zuwa tsorace, ko mun yi laifi ne? Shugaba ya yi kira, kuma annabi yana da kwarjini. Ku zo. Sai suka kamo hanya suna shakka, suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Faqala lahuma, annabi ya tambaye su ya ce musu, ma mana'akuma, me ya hana ku, an tusalliya fi ma'ana, mai ya hana ku ku yi sallah a tare da mu, kuke gefe? Ko me ya hana ku, mai yasa ba za ku yi sallah a tare da mu ba? Manzo Allah ya tambaya, ko me dalili? Qala, za su ba da amsa, suka ce su biyun, qad sallaina fi rihalina, ai mun yi sallah ne a gidajenmu. Sun yi sallah ina? To kun ga sun yi sallah a gidajensu, shine hujja kenan, sun sauke nauyin sallan, ai sun yi a gida, kowa yayi. Yanzu wanda suke yi su ne ba su sauke nauyi ba, mu muna jiran su su idar. Mai yawa kun fahimta? An gane? To shine hujjarsu. Qala, sai maza Allah ya ce fala taf'ala, kar ku sake, kar ku yadda ku sake. Annabi ya hana ku bai hana ba? Kar ku yadda ku sake ku zo cikin jam'i ayi sallah. Abinda annabi yake ɗauke da shi a cikin maganarsa guda biyu ne. Kar ku yadda ku sake ku yi sallah ku kaɗan ku gashi ana jam'i tare da mutane. Kar kuma ku sake ku zo masallaci ku samu ana sallah da ƴan uwanku musulmi, ku kuna gefe, ku je ku sake jonawa. Jama'a kun fahimci wannan? An gane dukkan maganan yake ɗauka haka. Ina fata muna fahimta. Duk maganan abin da yake ɗauka kenan. In dai ana da masallaci da ake haɗuwa ake jam'i, to ka bar gidanka ka je ka shiga cikin jam'i cikin mutane a yi sallah tare. Me yiwa kuna fahimta? Haka kuma idan kai sallah a gida sai ka zo ka samu ga wasu suna sallah, ko ba a gida ba ne, in ka samu ƴan uwanka musulmi suna sallah, kar ka ce barin jira su, nemi abin alola ka yi alola ka cusu a yi tare da kai. Duk wannan ana gwada maka ba a san rabuwan kai ne, ba a san rabuwan kai ne, haɗin kai ake so. Na fata muna fahimta. Faji'a bihima tar ina ne? Qala, manzo Allah ya ce fala taf'ala idza sallaituma fi rihalikuma. Annabi ya ce daga yau idan kun yi sallah ku kun yi sallah a gidajen ku ku biyu. Kun gane? Thumma adraktuma Al-imama, sa'annan kuka zo kuka sake riskan liman. An fahimta? Walam yusalli, liman bai yi sallah ba. To fa salliya ma'ahu, in kun zo fa ku yi sallah tare da shi, kar ku ce da ku keɓance, ku haɗu da liman a cikin jam'i ku yi sallah tare. Fa innaha lakuma nafila, saboda ita ɗin a gare ku me ita? Nafila ce. Ina fata ana fahimta. Nafila ce a ina? A gare ka. To kun ga yanzu kenan ya halatta in ka yi sallah ka zo ka sake maimaitawa, ta zama nafila ɗayan ko? Kun ga hadisin Mu'az bin Jabal ɗin nan wanda yake cewa nakan je in yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana kwaɗayin zama da manzon Allah. A wajen manzo Allah yake yin hira. A wajen manzo Allah yake zama hira, ya ci abinci, ya kare, dawo, kuma shi liman ne a masallacin anguwansu. An gane? Shi liman ne a masallacin ina? Anguwansu. Kuma zai zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi sallan isha'i. Idan an yabi manzon Allah, dan yanzu in mun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wani limanci, yana raye a duniya, yana limanci a Gombe, wallahi da kafa tun da safe da mun isa. Ko? Wala da mu isa. Na rantsi da Allah ko kafa ta yanki, wallahi da gudugungule sai mun wayo mun isa. In da mu talauce kuma sai mun biya kuɗi mun tafi inda manzon Allah yake mun yi sallah. To shi Mu'azu gidadanci yayi, ka bi bayan manzon Allah ka yi sallah, ai abin daɗi ne. Ba abin daɗi ba ne? Mutum ma ya je Makka ya je yi sallah, ya kaji ya zo yana alfahari yana cewa na bi sallan bayan Sudes. Har ba abin alfahari ne, mutum yana buga ƙirji. Ba haka ba ne? Yawwa, a kasuwa za ka ji mutum ya je ya malka ya haure yana dariya, ana kallo tana a kyalli. Ce ya ce ni na je na bi Huzaifi sallah a Madina. Shi alfahari ne a gare shi. To ina manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam? In ka bi manzon Allah sallah, ai kai ka gama, ka samu romo. Amma ba shi ne yake gwada kai dan aljanna ba ne, ba kuma shi yake gwada cewa sallan kan ta yi ta karɓu ba. Kai dai ka kyautata zuciyarka, Allah zai sa ka ta karɓu din. Domin zuciyarka daban, zuciyar manzon Allah daban. Ta iya munafikai ma sun bi manzon Allah sallah, ya kai su aljanna? To shi ka tsarkake zuciyarka. Kowa in ka bi sallah ka ji tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. To Mu'az dan Jabal ya bi man, yakan tsaya ne sai ya bi manzon Allah tsaf sallah. In an idar kuma sai je anguwan su ya je ya ja sallah. Shi liman ne, su kuma suna ta jiran sa. Kun ga wannan da ya bi manzon Allah, me matsayinta? Yayi sallar sa ne na isha'i, ai wayo ne. Wannan da ya dawo ya zo ya ja mutane sallah, me yayi? Nafila. Tunda tasa ce bata kai na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To kun ga a nan ma manzon Allah abin da ya faɗa, nafila ce a gare ku, ko kayi ka sake yi. Ɗaya ne cikin kyawawa guda biyu, ba a barin su. Me yawa an fahimta? Yawwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idha kabbara fakabbiru ولا تكبروا حتى يكبر وإذا ركع فاركعوا ولا تركعوا حتى يركع وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد وإذا سجد فاسجدوا ولا تسجدوا حتى يسجد وإذا صلى قائما فصلوا قياما وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا أجمعين. رواه أبو داود وهذا لفظه وأصله في الصحيحين. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنكر بودك أبي هريرة الله إقارة مشدة قال أبي هريرة كتوى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي إنما جعل الإمام ليؤتم به. إياك أن سنيا muku liman ne dan ai koyi da shi. An sanya liman dan ai mene? To yasa akwai wan liman, akwai sa'an liman, akwai kanin liman. Dukkan su wanda yake daidai shine kanin liman. Me ya kuna fahimta? Sa'an liman shine wanda yake yin komai tare da liman. Da an zo an ce Allahu akbar sai ma su yi tare. An ce Allahu akbar da je ruku'i sai su tafi tare. An zo dagowa sai su taho tare. Ba ku ga wani irin Rikitattun tsofi da suke irin wannan da rikitattun jahilai a wajen sallah? Ko? Yu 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 yu, ka rasa waye liman din ma. Wanda mu mun taɓa yin sallah da wani. Muna cikin sallah mu biyu ne, kafaɗa da kafaɗa. Ta ija. Kuma mai tare muke yi. Sai na ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yawwa. To me zan yi? Sai na ce, sai na tsaya na ce, bawan Allah, waye liman din ne? Duk gaugawanka dole ni da nake jan sallah sai ka jira na idar kafin naka ta idar. Tare da mu idar. Sai na masa nasiha, na masa nasiha. An gane? To duk irin wannan yana nan yana faruwa a wuraren sallah. Ba ku ganin su a cikin wasu masallatayya? Yawwa. Akwai lokacin da na sake ja ina jan wani sallah. Muna sallah muna tafiya tare. Kun san me yake faruwa? Dabara na yi. Da aka zo za a tafi ruku'i. Sai na yunkura, sai na ƙi tafiya. Sai na bar shi ya riga tafiya. Sai na tsaya na fasa ruku'in ni ma. Sai na tsaya tsaye. Shi da kansa sai ya dago kai ya kalle ni. Sai da ya dawo tukuna sai na koma na tafi. Wasu suna gefe suna ta dariya. To ai na fenta shi ne. To tun daga lokacin ya dinga bina a hankali din bai sake ba. Amma raka'an farko haka muka yi ta yi tare, fi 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 fi, ka ce an manna shi a jikina. Yawa, Allah ya sauƙaƙa. To da haka bayi da kyau haka. Sa'an liman kenan ko? Masu yi tare. Akwai kuma wan liman. Tab. Ai wan liman, wai wai wai. Ai shine shashasha. Ana cikin sallah sai kaga wani yu ya riga liman. Ba ku ganin su? Wallahi aka dago daga da yake da suna, kana ce sami Allahu liman hamidahu, sai da yana dawowa rabbana, in babban riga ne ya turo ta rabbana wa an wuce. Har wani nutso yake kawai rabba kafin ka ce liman ya tafi. Ana dagowa, ai an ce in an dago a tsaya a huta ko? Ta an ka je masallacin in gargajiya da ga yanda suke tattaro babban riga, ana sami Allahu liman hamidahu, yana dago wannan bayan sa ma bata tsaya ba sai ka je rabbana wa lakal hamdu, har ya kai goshi, liman kuma na tsaye kyam. Haka daga ana tattaro babban riga kawai an yanka. Wannan duk ba sallah ake ba, dunguran kuliya ce. Ina fata muna fahimta. Kuma duk laifin limamai ne, suna kallo ana ɓata sallah ba sa magana. An fahimta? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya dago a ruku'i, sabbai suka ce wallahi sai mun ji kaman ko ma manzon Allah ya manta ne dai tafi sujada. Zunzurutun jimawa. A nutsu, sallan nan da ita da aje lahira. Duk abu in dai ta ɓaci, kar ta ɓaci sallah, kar ta ɓaci. An fahimta? Yawwa, kar ta ɓaci, kar ka yadda sallan ka ta ɓaci. Duk abin da za ka yi, kar ka yi wasa da sallah. Kar ka inganta abincinka, ka lalata sallanka. To na gaya muku sa'an liman ko? Na gaya muku wan liman, mai riga liman. To ƙanin liman shine wanda sallarsa ta yi daidai, wanda baya yi sai liman yayi. Baya yi sai liman yayi. Shine ƙanin liman, daidai da abin da manzon Allah ya karantar kenan. Innama ju'ila al-imamu li utamma bi, iyaka an sa muku liman ne dan ai koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan ya ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. In yayi kabbara, ku yi kabbara. Annabi bai ce fakabbiru ma'ahu ba. An gane? Bai ce ku yi kabbara tare da shi ba. Ko ya faɗa? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce fakabbiru qabla takbiratil imami. Manzo Allah bai faɗa ka ba. Kuma mu bai ce ku yi kabbara kafin liman yi ba. An gane? Yawwa, fa idza kabbara, in ya ce Allahu akbar, sai ya faɗa, fakabbiru, sannan ku sai ku yi. Idza nan kaga shartiyya ce, sharadi ce, sai liman ya ce Allahu akbar kafin ka ce Allahu akbar. Allah ya sa masu wannan matsalan ya shiga kunnen su su gyara. A duk faɗin duniya ana yi, ana ta lalata ibada. Wala tukabbiru, karfa ku yadda ku yi Allahu akbar hatta yukabbira, har sai ya ce Allahu akbar.
Yanzu ɗan Kala Kato zindiki, wannan hadisin akwai zagin Allah ciki? Akwai kafirci a ciki? Me take gwadawa? Ibada ne. Wanda suka taltalin Qur'anin har ta zo, su suka zo da hadisin. An fahimta? Addini ne na Yahudanci. Ka rushe hadisi, ka rushe addinin Musulunci. Na fata muna fahimta. Yawwa. Wala tukabbiru hatta yukabbira. Kar ku yadda ku yi Allahu akbar har sai liman ya ce Allahu akbar. Shugabanci kenan. Wa idza raka'a farka'u. Idan liman yayi ruku'i kuma ku yi ruku'i. In liman yayi ruku'i mene? Ku yi ruku'i. Kaga a nan ma sai yayi kafin mene? Wallahi sahabi manzo Allah Barra bin Azib ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamidahu, lam yahin ahadun minna dhahrahu hatta yakhirra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajidan. In manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya dago daga me? Ruku'i. Manzo Allah in ya dago daga ruku'i ya ce ɗayan mu ma ina irin dan motsin bayan nan, alamar motsi, ba wadda bayan sai ke dan motsawa ko mun kashinta, har sai mun ga manzan muna tsaye kyam, ya ce sai mun ga manzan Allah ya faɗi yayi sujada kafin mu kuma mu yi. Nan yana gwada maka zunzurutun biyayya na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kulawa kuma da sallar ka taɓa ci. Abin da yake gwada maka kenan. Amma mutane da yawa suna yin abu kafin liman, da yawan wasu suna yin abu tare da liman ko tare da liman ko kafin liman ko riga liman. Duk wannan gabaki ɗaya bai halatta, sallah zai ɓaci. Sai dai ka jira duk sai liman yayi tukunna kafin ka yi. Ya kai wanda kake yi tare da liman, duk gaugawanka ka taɓa ganin ka idar da sallah kafin liman ya idar? Dole sai ka jira tare da ku, to dole ya idar kafin ka idar ko? Duk gaugawanka, ina ma da a ce gaugawan da kake din har da ka zo ka wuce liman din, ka fi shi da wasu rako'i, har ma ka yi sallama ka ce to rako'i na sun cika, assalamu alaikum, na tafi. Ba zai yi ba ko? Duk tsiyar ka ka jira liman ya ce assalamu alaikum ko? To na me saurin? Ba hikima a ciki. Akwai hikima a ciki? Me yasa wasu ba sa ganewa? Kuma farkon abin da da ka tuna shine sallan nan bambancinka da arna kenan. In ta yi kyau dukkan aiki ta yi kyau, in ta ɓaci ka samu matsala. An gane? Da haka wasu da suke irin wannan abun tsofaffi ne, a'a a ƙauye ne, a'a waye ne, ku ji tsoron Allah ku daina. Har a birnin ma ana yi. Limamai kuma ku ji tsoron Allah, ku dinga lura da mamu. A matsayinka na liman, kai ne Allah ya baka ilimin jagorancin sallah. Zaka ja mutane sallah, dole sai ka tsaya ka lura da sahunsu. Mu haka muke a nan wajen. Ko muna sallah muna ja mutane kunne, kar wanda ya shige mu, kar wanda ya daidai da mu, ka tsaya ka jira mu sai mun yi kafin ka yi. Wannan shine abin da muke. Shi yasa dukkan almajirai na da suke bi na sallah a nan, na rantsi da Allah na tabbata in kun je wani masallaci kuna shan wuya da bin wasu sallah. Kana isa ko a nan ne in mun ji mukan gane mutum bako. Ba haka ba ne malam Cindo? Abu Sumayya, in mun zo yanzu ko in muka zo da mu yi sallah, in dai bako ya mazo masallacin nan, ni a wajen daidaita sahu nake ganewa. Wallahi da na ni in nazo ba da duba, ba da gane kai waye, kafa nake duba. In dan gane almajiri na a masallaci kafa nake dubawa. Sai in duba kafa, sai in duba kafa, sai ga da tsofin da man da har su babu wannan. In an zo wajen sallah, su baba Yusuf, an zo wajen sallah da ga an haɗa ƙaramin yatsa, sai a haɗa dunduniya, sai a haɗa kafaɗa, sai kyam a haɗe. Da na ga wani ya zo ya zuba kafa ya wandare ta kan an watsa gwate a tray bayan hakan ce eh bako ya shigo ya a welcome, sai in ce to wani ya je gyara masa. Ba haka ba ne? Wallahi bako na zuwa zai zuba kafan kawai sai dan wani ma ai da wani tsoho rikicicce zuwa nan lokaci da sallar la'asar, kuna tunawa? Wai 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 ta ai wannan tsoho Allah ne yake yi ba mai rikici ba. Ka san abin mamaki, shi baya son ma ya haɗa kafan da na kowa ne.
Gashin kansa zai ci. Ina ce, "Baba, wallahi ka daidaita." Sai na gane kafan ta sha ruwa, ƙashin ya riga ya bushe. In an ce a manna dunduniya ya gurɗe. Sai na ce, "To mafi kasawa manna ɗan yatsa da kafaɗa." Na ce, "To kuma sa haƙuri a yi sallah haka." Sai tura bakinsa da ya dolen sai ya manna ɗan yatsa ɗin. Na jiya na ce, "Allahu akbar." Na ce, "Aje a haka." Allah ya ganar da mu. Ko ba komai saƙon ta isa. Amma mu nan ba wanda zai canja, dole abin da makarantar ɗin shi za a yi. Ba haka ba ne? Me ba an fahimta? Haka da aka dinga samun irin wannan, irin wannan, irin wannan. Lakin akwai tsofin da muka musu rangwame saboda Allah ya sa sun riga sun girma, kafarsu kuma ba zai iya ba. Yanzu wani tsohon in ka ce masa murɗa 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 dunduniyar kamannu, na rantse tun daga ƙashin kunkumin shi nan, na wallahi ta goce da ita dai mutu kuma. To kafan ta riga ta bushe, haka aka girma. To wannan uzuri ne za a iya barin su haka. Haka ne? Amma kana nan ɗan yaro, Malam Almu, ka yi saka ce wannan magana? To aka gani dole ne sai an haɗa. Sahabban manzo Allah haka suke yi. Jama'a muna fahimta? To mu je. Na'am, kun ga manzo Allah ya ce wa idza raka'a farka'u. Idan liman yayi ruku'i, kuma ku me? Ku yi ruku'i. Wala tarka'u hatta yarka'a. Karfa ku yadda ku yi ruku'i har sai liman yayi ruku'i. Hani ne ko? Annabi ya hana ko? Ko bai hana ba? Wala tarka'u, kar ku yadda ku yi ruku'i hatta yarka'a, har sai liman yayi ruku'i. Don Allah waɗanda suke wannan ɗabi'a su daina. Annabi ya hana, karfa ku yadda ku yi ruku'i har sai liman yayi ruku'i. Kar ka riga shi yin komai, ka tsaya tukunna ku yi tare. Ina fata an fahimta. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu, idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, liman kenan. To faqulu Allahumma rabbana lakal hamd, ko kuma ku ce ya Allah dukkan godiya ta tabbata naka ce. To ku ji wannan, barin dan muku wani ƙarin bayani. Wajibi ne akan liman shi ya ce sami Allahu liman hamidahu, amma ba wajibi ba ne ya ce rabbana walakal hamd. Kuna riƙe wannan fiqhun wajen? Kuna ganewa kuwa? Wajibi ne akan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu. Ga sha na manzo Allah ya ce fa idza qala sami Allahu liman hamidahu, haƙƙin liman wajen dagowa ruku'i sami Allahu liman hamidahu, amma ba wajibi ne ya ce rabbana walakal hamd ba. In ya ce sami Allahu liman hamidahu ya sauƙi haƙƙin shi. Rabbana walakal hamd in ya ƙara da ita ya ƙara wa kansa lada, amma ba wajibi ne yayi ba. Kun gane wannan kuwa? Kina ya halatta liman yana dagowa ya ce sami Allahu liman hamida sai shiru abin sa. Ya halatta kuma yana son lada sai ya ce rabbana walakal hamd, ya ƙara da shi. An gane? To sai manzo Allah ya ce fa idza qala sami Allahu liman hamidahu, idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, fa qulu, sai ku ce Allahumma rabbana walakal hamd. Ku suwa? Ma mu kun ga abin da yake kanku, me da ku ce? Allahumma rabbana lakal hamd. To kenan wajibin mamu ya ce mene? Allahumma rabbana walakal hamd. Me wa kuna fahimta? Wajibin mamu ya ce Allahumma rabbana lakal hamd. Wajibin mamu ne ya faɗi haka. Me wa kuna fahimta? Wajibin mamu ne ya ce Allahumma rabbana lakal hamd. Wannan wajibin mamu ne ya faɗi haka. Zai iya kuma ƙarawa da ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya kuma haɗa da rabbana wa lakal hamd. Me wa an fahimta? Shi ma in ya ƙara da sami Allahu liman hamidahu haƙƙin liman ne, amma ya ƙara maimaitawa don ya samu ladanta. Haka malamai suka faɗa, musu habbi kenan. Yawwa, shikenan ka faɗi, ka fahimci abu. ‘Yan uwana, an fahimta? Kun gane wannan? Akwai wani wuyan ganewa? Yawwa, gane wannan ɗin ilimi ce, kuma ka fahimce ta ɗin karatu ce, yayin da wani kuma bai fahimta ba. Ka san karatu da ta baka tsoro ne, in ka shige ta da sauƙi. Allah ya ƙara ganar da mu. Wa idza sajada fasjudu, annabi ya ce idan liman yayi sujada kuma ku yi sujada. In liman yayi mene? Sujada, kuma ku yi sujada.
Kun ga anan ma sai yayi kafin ku yi. Wala tasjudu hatta yasjuda. Kar fa ku yadda ku yi sujada har sai liman yayi sujada. Kar ku yadda ku yi sujada har sai mene? Liman shi ma yayi sujada. Me ana fahimta? Kar ku yadda ku yi sujada har sai liman yayi sujada. Wa idza salla, idan yayi salla qa'iman, a wajen sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd ɗin nan. Na san lokaci ya ja, ina son mu gama da hadisin ne. Za ku iya tuna mana gobe in mun zo mu tashi akan wajen mu sake bayani ko? Ko mu yi bayanin yanzu? To, sai ku riƙe mana wajen Allah, wajen rabbana wa lakal hamd akwai siga guda huɗu. Mun faffaɗe su a baya, da mu sake maimaitawa insha Allah. Wa idza salla qa'iman, idan liman yayi sallah a tsaye, to fa sallu qiyaman, ku yi sallah a tsaye gaba ɗayan ku. In liman yayi sallah a tsaye, ku yi sallah a me? A tsaye. Wa idza salla qa'idan, in liman yayi sallah a zanne, fa sallu qu'udan ajma'in, dukkan ku ku yi sallah a zanne gaba ɗaya. Wannan hadisin shi ma Abu Dawud lafazinsa ne kuma wannan ya ce wa asluhu fi sahiha, asalin hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Haka ne, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin, amma na ruwayan Abu Dawud ne. Abinda zan ce anan shine an yi magana abubuwa guda biyu da ku bi mu bashin sa sai gobe. Wajen Allahumma rabbana wa lakal hamd, saboda kar mu ja lokaci, da kuma maganan in liman yayi sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye, in liman yayi sallah a zanne kuma ku yi sallah a mene? To akwai maganganun malamai da suka yi cewa annabi yayi sallah a gida, sahabbai suka zo suka bi shi yana zanne, shi ma bai da lafiya, suka bi shi a zanne. Akwai kuma maganan sallansa a zanne, aka bi shi a tsaye. To me hukuncin shi? Wasu sun ce an shafe, wasu sun ce ba a shafe ba. In mun zo gobe za mu tattauna a kansa. Idan liman yana jan ku sallah, lalura ta kama shi ya zauna, kuma da ku zauna? Eh, za a zauna. Eh, ba za a zauna ba. Saɓani ne na malamai. An gane? Wasu suka ce kuma zaɓi aka bayar. To duk wannan matsala ce wanda idan mun kai gobe za mu tattauna a kanta. Saboda lokaci mun fassara hadithin, gobe mun zo da mu ɗan warware wannan matsala ɗin. Mun ta iya yiwuwa ka samu limami ba lafiya, to tunda bai da lafiya, to sai kuma yaya? Ya ce to bari a yi sallah haka a zaune. Ya taran a iya samun haka ko ba haka ba? Duka zo ka samu mamu ana zaune kuma ana sallan a zaune, duk ya halatta. Akwai maganganu na malamai insha Allahu rabbi. Yawwa, shikenan. Na ga mun ja lokaci, inda tambaya ma ku yi haƙuri zuwa gobe ko insha Allahu rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi.